Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da ake samun karuwar masu kamuwa da cutar COVID-19 a Najeriya, hukumomi sun ce dududu kashi 1 tak cikin 100 ne na 'yan ƙasar suka yi rigakafin. A nan Amurka kuma a wannan makon ne ake cika shekara 20 da kai mummunan harin ta'addanci na September 11. Muna tafe da rahoto a kai. A jamhuriyar Nijar kuwa, bayan shekaru 4 da hana aiki da babura a yankin Tilaberi sakamakon matsalar tsaro, a yanzu an ɗage dokar, za a ji abin da jama'a ke cewa a kai. Sannan a birnin Kano na Najeriya, za ku ga wani yaro da Allah ya waiwa baiwar zane-zane duk da cewa iyayen shi ba su sa shi a makarantar boko ba. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon ma shirin Taskar zai fara ne daga Najeriya. Yayin da ake samun karuwar masu kamuwa da cutar COVID-19 a ƙasar, kashi 1 tak cikin 100 ne na 'yan Najeriya suka yi rigakafin cutar. Hukumomi suna ta ƙoƙarin neman ƙarin allurar rigakafin, amma sun ce labaran ƙanzon kurege da jita-jita suna dakushewa mutane ƙwarin gwiwar yin rigakafin. Timothy Obiezu ya duba ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen kawar da wannan jita-jita. Ga fassarar rahoton shi.
Kiɗa da waƙe-waƙe na tashi da suke magance matsala guda, wato yaɗa labaran ƙarya a game da allurar rigakafin coronavirus. A wani sansanin 'yan gudun hijira, wani bidiyo a shafukan sada zumunta ya nuna wa mutane cewa allurar rigakafin tana da wasu abubuwa a ciki masu illa sosai. Helen Nwoko da tawagarta sun dukufa magance wannan matsalar.
The records we get.
Daga bayanan da muke samu kan mutanen da aka yi wa allurar rigakafi a Najeriya, mutanen babu yawa idan aka kwatanta da abin da ya kamata mu samu. Sannan muka ce, mu fara daga waɗannan masu rauni, waɗanda su ne mutanen da suna cikin wani wuri da yake rufe.
Place.
Nwoko shine babban daraktan Aish Initiative, wata ƙungiya mai zaman kanta wacce ke maida hankali kan haɓaka karɓar allurar rigakafi da ilmantar da mutane. Domin cimma burinta, ƙungiyar tana haɗin gwiwa da ma'aikatan lafiya da hukumar wayar da kai ta ƙasa, kuma tana kaiwa ga mutane masu rauni a yankunan karkara inda hukumomi suka ce an fi buƙata. Agnes Bartholomew ta halarci shirin wayar da kan a sansanin na Abuja kuma ta ce za ta karɓa.
Dem bring her, we go still take her.
Idan sun kawo allurar rigakafi zan karɓa, amma sun ce ba su kawo ba, abin da muke jira kenan. Ƙasa da kashi 1% na 'yan Najeriya ne ya zuwa yanzu suka sami cikakken rigakafin na coronavirus, adadin da ya yi ƙasa sosai daga kashi 40% da aka yi buri a wannan shekarar. Jami'ai a CDC na Najeriya sun ce duk da cewa har yanzu ƙasar bata sami isasshen allurar rigakafi ba, labaran ƙarya suna da alhakin rashin karɓar rigakafin.
Been noticing that there are challenges around immunity.
Mun kasance muna lura cewa akwai ƙalubale game da rigakafi. Akwai jita-jita game da cewa garkuwar jiki da Allah ya halarci mutane da ita ta fi rigakafi. Sannan kuma akwai ƙalubale game da abin da allurar ke yi idan ta shiga jiki. Najeriya na samun sabbin masu kamuwa da cutar coronavirus da mace-mace ta dalilin barkewar nau'in Delta. Adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai 193,000, wanda bai kai na wasu ƙasashe da dama ba, amma adadin yana ƙaruwa cikin sauri. Hukumomi sun ce allurar rigakafin ita ce kaɗai hanyar tabbatar da tsaro, kuma ƙasar na buƙatar yiwuwar kashi 70% na mutane miliyan 200 domin samun kariya daga cutar.
Sai kuma nan Amurka. Shekaru 20 kenan da ƙungiyar Alƙa'ida ta ƙaddamar da munanan hare-haren ta'addanci da jiragen sama a nan Amurka wanda aka fi sani da September 11. Birnin New York yana ɗaya daga cikin wuraren da harin ya fi muni, yayin da maharan suka danna cikin cibiyar hada-hadar kasuwanci ta duniya da jirage biyu. Baba Yakubu Makeri a New York ya ziyarci wurin da abin ya faru, ga kuma rahoton shi.
A halin yanzu ina kusa da ginin nan ne Na The One World Trade Center wanda ke cikin gundumar Manhattan a nan birnin New York a Amurka, wanda aka buɗe a ranar 3 ga watan Nuwamban shekarar 2014. A da ba wannan gini ba ne, gini ne wanda hukumar cibiyar kasuwanci ta duniya take gudanar da harkokinta da ake kiransu Twin Towers ko kuma tagwayen benaye kenan a Hausance, wanda su kuma aka buɗe su a shekarar 1973. Amma a ranar 11 ga watan Satumban shekarar 2001, wasu 'yan ta'adda da suka ƙwace jiragen sama sun kai hare-hare wurare daban-daban a Amurka, ciki har da wannan gini na cibiyar kasuwanci ta duniya, wanda ya sanadiyar mutuwar kimanin 3,000 a cikin wannan bala'i da ya faru. Waɗannan hare-haren sun yi sanadiyar da ya sa Amurka ta sa kafar wando guda da 'yan ta'addan Alkaida, inda aka kwashe shekaru 20 ana gwamza yaƙi a ƙasar Afghanistan. Wasu mazauna birnin New York da suka shaida al'amarin, kuma wasu su suka kuɓuta daga wannan bala'i, sun shaida muna yanda jama'a suka kasance da kuma irin hali da mutane suka fada a ciki a lokacin wannan harin da ya faru a ranar 11 ga watan Satumba shekarar 2001.
A wannan rana ina jan taxi, na kama hanya kusan zan je wannan wurare, sai 'yan sanda sun ka tare mu, sun ka ce ba za su yarda mu shiga ba. Ba da daidaiwa ba sai muka ji labari cewa ai cikin rediyo cewa ai wato an rusa World Trade Center. Muna cikin wannan magana kuma sai muka ji wani kara, don na kusa dab da wurin. Wasu sai muka ji kara wani gagagaga, wato kenan kara na biyun kenan da ainihin wannan jirgi ya ainihin ruguzar da wannan gida. A gaskiya wannan lokaci mun shiga cikin bakin ciki da ba mu taba gani ba a cikin wannan kasa. Duk inda ka bi za ka ji gari ya yi shirin, sai kendir ke tashi na al'adun mutanen Amerika.
An ka buɗe sabon restaurant.
Wurin cin abinci kenan.
Wurin ci abinci cikin building nan. To, sabo ne da aka yi dokan mutane waɗanda mu da su muka yi aiki inda muke na da yawa. Mu duka mun je mun fill application wurin an doke mu, amma ni ban tai ba. Da waɗanda suka je wurin da yawansu kama mutane shida da na san su, mu da su muka aiki tare, suka mutu cikin wannan accident.
Haka yake, Amurkawa musamman mazauna birnin New York da ma 'yan duniya baki ɗaya, kowa addu'a yake da fatan kar Allah sa a sake gani irin wannan bala'i da ya afka wa wannan ƙasa. Baba Yakubu Makeri, taskar VOA daga New York a nan Amurka.
To a daidai lokacin da aka cika shekara 20 da kai harin, Amurka ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi da ƙungiyar Taliban a Afghanistan. Sojojin Amurka da dama sun rasa rayukansu a yankin, ciki har da Christopher Horton. Matarsa Jen Horton mai ba da shawara ce ga iyalan sojojin da suka mutu, kuma ta zaga da wakiliyar muryar Amurka ta Pentagon Carla Babb a wata ziyara da ta kai Afghanistan don tunawa da irin sadaukarwar da mijinta ya yi wa ƙasarsa.
Chris mutum ne mai mutunci. Idan na tuna da Chris a irin wannan lokacin, ina tuna abubuwa da ya tsaya a kai da kuma yadda yake ƙaunar wannan ƙasa.
This is, I think, the last picture we ever took together.
Ba mu taɓa tunanin wani abu zai faru da shi ba, kuma ganin lambobin da ake ta bayyanawa a ko'ina, an kashe mutum 2,400, abin kawai ya tayar da hankali cewa mijina yana ɗaya daga cikin mutum 2,400 da aka kashe a Afghanistan.
That's the funeral.
A lokacin da aka zo min, na san cewa wannan rayuwar ba a kaina ba ne kawai. Wannan wani abu ne game da maza da mata waɗanda ke da niyyar yin faɗa, zubar da jini da mutuwa saboda suna son Amurka sosai, har ya kai ga za su iya bayar da komai. Mutane suna ganin iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mutane suna tsoron su kasance irinmu. Yayin da mutane ke ƙaunar mu sosai, mutane ba su tsaya sun tambaya ba, menene ainihin abin da ke faruwa bayan zuwa da aka yi mana? Menene tsarin? Don kawai aiki ne na tabbatar da cewa ya ci gaba da zama cikin tunanin mutanenmu da ke mulki, saboda mutanen ƙarnina suna zaune gida a matsayin uwa da uba ga yaransu. Don haka ba su da lokacin da za su tabbatar da cewa mutane suna tunani Ko kulawa. Shi yasa ban fasa ba, ina tsaye saboda ba don kaina ba ne. Kuma idan zan iya sauƙaƙawa waɗannan iyalai ko na kwana ɗaya ne, zan yi duk iyakan abin da zan iya yi. Ina so in je Afghanistan kuma ina so in koyi abubuwa game da ƙasar saboda mijina yana cikin ƙasarsu. Kuma Janar Joseph Dunford, tsohon shugaban hafsoshin sojoji ne ya kawo ni nan a karon farkon zuwa na, kuma na yi farin ciki sosai. Wannan tafiya ta canza rayuwata da gaske. Sabili da haka, a duk tsawon shekaruna da mu'amala da Afghanistan da sanin mutanen Afghanistan, ji nake sosai sun sake dawo min da ɓangaren wata zuciyata. Sabili da haka, watakila akwai lokacin da zai zame dole ne mu tafi, watakila kuma ba zai yiwu ba. Na san mun riga mun yi hakan, amma za mu iya yi fiye da hakan. Sai shugaban ƙasa ya ce, za ku turo 'ya'yanku maza da mata. Sai na ce, mun riga mun yi. Zan miƙa mijina sau 1000 ga ƙasar nan, shi kuma zai ba da rayuwarsa sau 1000 har ya fi. Amma abin da ke hana ni bacci da dare kuma abin da ke damuna shine mutane ba su san dalilin da ya sa ya mutu ba. Me yasa ya mutu Afghanistan? Kuma idan ba mu san hakan ba, to lalle ya kamata mu yi tambaya a matsayinmu na ƙasa akan dalilin.
If my husband walked in here right now and sat by us, what would we tell him?
Idan mijina ya shigo nan a yanzu ya zauna kusa da mu, me za mu gaya masa? Kun sani? Kuma don haka yayin da wannan ke faruwa kuma yaƙin ya ƙare yanzu, kowa na yin wannan tambayar. Shin ya dace? Yaya kuke ji? Ni kuma a ganina, har kun isa ku yi mana wannan tambayar? Har kuna iya tambayar mu shin yana da kima bayan da tambayar da ya kamata Amurka ce ta amsa? Mijina ba nawa ba ne. Lokacin da na tura shi yaƙi, na sallame shi a matsayin na Amurka ne. Shi namu ne duka, don haka bai kamata a ce ni kaɗai zan ci gaba da dogon tunanin wannan tambayar ba tare da ƙasata ta yi tunani tare da ni ba. Sabili da haka, ina tambayar mutanen Amurka su tambaya, shin ya dace?
To masu kallo, shirin Taskar ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga Washington DC. Gaba a cikin shirin za mu leƙa jihar Kano a Najeriya don ganin wani yaro da Allah ya horewa baiwar zane-zane. Amma yanzu ga wannan.
Manuniya.
Manuniya?
Manuniya.
Manuniya. Shirin Manuniya sabon shiri ne na Muryar Amurkan da zai rinka tattauna batutuwa na siyasa da maganar shugabanci a ƙasa baki ɗaya.
Ni ina cikin waɗanda suke kira ga shi Malam Muhammadu Buhari, matsawar ya san ba zai iya yin abin da ya kamata ba, to ya sauka daga mulki.
Shirin Manuniya zai nuni akan badali da badakalar da ake gani a gwamnatance.
Ƙasar nan ta talauce ba don komai ba saboda ba a taɓa sata kuɗaɗen al'umma tun da muka sani a tarihin Najeriya kamar wannan lokacin.
Shirin Manuniya ma zai rinka waiwaye.
Ba shi yasa ba mu muka ce gwamnati tarayya ita ce babban Boko Haram.
Ku kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka a duk ranar Juma'a da ƙarfe 6 na safiya don jin wannan sabon shiri na Manuniya.
Madalla. Sai kuma jamhuriyar Nijar, inda bayan shekaru 4 hukumomi a yankin Tilaberi sun ɗage dokar hana aiki da babura da aka sanya a wani ɓangare na yaƙi da ayyukan 'yan bindiga. Tuni dai masu sana'ar acaɓa da masu gyaran babura suka nuna farin cikinsu da ɗage dokar da aka yi. Ga Yusuf Abdullahi da rahoton daga Niamey.
Yanayin birnin Tilaberi da ke yammacin Nijar kenan a ranar 1 ga watan Satumba, ranar da hukumomin yankin suka bayar da izinin dawo da zirga-zirgar babura a yankin da ke kan iyakar ƙasar Mali da Burkina Faso, bayan shekaru 4 da gwamnatin Nijar ta haramta zirga-zirgar babura a yankin na Tilaberi da ma wasu yankunan Nijar bisa dalilai na tsaro. Kamar yadda ake gani, 'yan kware-kwaren babura ne ke kai da kawo a ranar ta farko, hakan kuma yana da nasaba da ƙarancin baburan a birnin na Tilaberi, saboda da dama daga cikin masu mallake da baburan sun riga sun batar da su sakamakon wannan dokar. Farin ciki da annashuwa su ne suka mamaye zukatan al'ummar yankin na Tilaberi bayan ɗage wannan dokar.
Gwamnati duk abin da yake yi don mu ne yake yi ma, don mu ne talakawa yake yi ma. Don saboda in babu kwanciyar hankali ga ƙasa fa, mu duka ne abin zai shafa.
An dai baiwa masu baburan izinin zirga-zirga ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma bayan cika wasu ƙa'idodi da hukumomin suka gindiya.
Ya ce ka'idodin su ne kafin ka fara amfani da mashin ɗinka, to ya zama wajibi ka kawo wannan mashin ɗin a gurinmu tare kuma da takardunsa domin mu tantance shi. Daga bisani ne za mu baka wata lamba ta musamman tare da sauran wasu takardu da za ka yi amfani da su.
Plus la couleur de la moto.
Matasa dai da dama ne na birnin na Tilaberi masu gudanar da aikin acaɓa a baya suka rasa aikinsu sakamakon wannan dokar. Hakan ya sa wasu daga cikinsu suka nemi wata dubara. Ya ce a da ina aikin acaɓa ne, amma sakamakon wannan dokar ta haramta zirga-zirgar babura na koma aikin a daidaita. Ko da yake an ɗage wannan dokar, amma ba na ji ko zan sake koma aikin na acaɓa. Amma dai ina mai farin cikin ɗage wannan dokar, zan ci gaba da gudanar da aikina na a daidaita. Ko bayan masu gudanar da aikin acaɓa, su ma masu gyaran babura sun shiga wani mawuyacin hali a sakamakon wannan dokar. Ya ce a gaskiya wannan matakin na haramta zirga-zirgar babura ya jefa mu a cikin zaman kashe wando. Ina da yara da dama masu koyon wannan aikin da mata biyu da kuma 'ya'ya da dama. Mun shiga wani mawuyacin hali sakamakon wannan al'amarin. Hakan dai da 'yan dabaru nake samu na ciyar da iyalina. Amma yanzu da aka ɗage wannan dokar, nan ba da jimawa ba masu babura za su fara kawo mana gyara. Yankin dai na Tilaberi ya shiga cikin dokar ta ɓaci ne tun shekarar 2017, wanda kuma ke ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan ta'adda. Harin baya-bayan nan dai shine wanda aka kai a ranar 16 ga watan Ogis da ya gabata a ƙauyen Bani Bangu, inda aka halaka fararen hula 37. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga birnin Tilaberi a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu muna jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiya tare da tallafin Bankin Duniya suka taimaka wa ƙasar wajen baiwa ma'aikatan gandun daji 23 na jihohi shida na ƙasar horo akan sha'anin kiwon kifi domin bunƙasa karkara. Ga Haruna Mamman Bako da rahoton daga Birnin Konni.
Wata ƙungiya ce mai suna Pimilan da tallafin Bankin Duniya suka baiwa ofishin ministan gandun daji na jamhuriyar Nijar damar shirya ba da horo ga manyan ma'aikatan gandun daji na jihohi shidda na ƙasar game da kiwon kifi buku da baƙin kihi domin bunƙasa karkara.
Kenan siyasar gwamnati ta yi sabon kundi wanda muke cewa, wanda gwamnati biya ce ma stratégie de développement durable de l'aquaculture au Niger. 2020, 2020 da 35 nan gaba me za a yi duka hankan a bunƙasa kiwon kihi. Wannan kundin iya nan. To daga cikin kundin nan akwai abin da ita hudo na yaya za a koya ma talaka kiwon kihi ya kware. An muna so talaka ya kware kiwon kihi, sai ma'aikatan da suke tare da masu kiwon kihi sun kware. Kaji muhimmanci da muka tara mutum 23 wanda suka zo daga jiha shidda.
A nasa ɓangaren wakilin ƙungiyar ta Pimilan ya yi mana bayanin gurin da suka sa a gaba wajen tallafawa shirya wannan taron a garin Birnin Konni.
Mu dai abun da muke so, in sun komo jarinsu ya kamata su gani tare da mutane wanda masu kama kifi da wanda suna so su yi kiwon kifi, su kwatanta musu wani hanyar ne ya kamata su bi don su gani amfani aikinsu. Shi na mafarin wannan taro.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron a garin Birnin Konni ta yi mini bayanin abin da za su yi idan suka koma a wuraren suna aiki a jihohinsu.
Kamar surtout bisa kan abin da aka koya mana, muna zuwa mu ma mu horar da su, su ma su samu aikin da suke yi ya bunƙasa.
Wannan ba da horon ga ma'aikatan gandun daji na jihohi shida na jamhuriyar Nijar zai taimaka a tsarin hukumomin ƙasar na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Kamfanin sadarwa na ƙasar Sin Huawei ya ce yana son horar da matasan Afirka miliyan 3 da za su yi aiki da fasahar zamani, ciki har da fasahar AI. Tuni dai ɗaliban Najeriya da suka shiga wata gasar ICT da Huawei ya ɗauki nauyi Sun ce fa'idoji gami da yiwuwar sama musu aiki a kamfanin suna da yawa. Amma masana sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar wannan ya haifar da mummunan tasirin fasahar China a Afirka. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Ɗalibin da ke koyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Muhammad Mai Haja, zai kammala digirinsa daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke jihar Kaduna, Najeriya cikin watanni 3. Yana ɗaya daga cikin tawagar mutane shida daga makarantarsu da suka wakilci Najeriya a gasar ICT ta kamfanin Huawei ta duniya a 2019, suka kuma samu zuwa na uku. Kamfanin Huawei ya ɓullo da gasar a Afirka shekaru 6 da suka gabata, da zumman nema tare da taimakawa matasa su zama ƙwararru a fannin fasaha. Ya ce zuwa yanzu gasar ta taimaka ɗalibai 2,000 a Afirka.
We have been exposed to devices and
Mun samu na'urori da fasahohi da ba mu taɓa gani ba a rayuwarmu. A matsayinmu na ɗaliban jami'a, ba don wannan gasa ba, da ba mu taɓa samun damar da muka samu ba. Don haka zan ce wannan ya sa na fi karkata ga gasar ICT. Wannan gasa tana tantance ɗaliban da suka fi ƙwarewa a fannin fasahar sadarwa. Nasarar da Mai Haja da tawagarsa suka samu a 2019 na nufin su ne ƙwararru a yankin kudu da Sahara na Afirka, kuma hakan ya zaburar da ɗalibai masu yawa kamar Hamza Atabo.
I was inspired by when
Na yi sha'awa lokacin da suke ba da labaransu ta yadda aka yi suka samu nasarar gasar da kuma lokacin da aka ba su kyaututtuka da komai. Sai na ji kamar wannan wani abu ne da za a iya sadaukar da kai saboda shi.
Make sacrifice for.
Ɗalibai irin su Mai Haja da Atabo na cin moriyar shirin Huawei, amma masu suka na cewa kamfanin na nuna irin saurin karaɗa Afirka da ƙasar China ke yi a fannin fasaha ne. An ba da rahoton kamfanin Huawei yana da sama da kashi 70 cikin 100 na hanyoyin sadarwar nahiyar Afirka. Ƙwararre a fannin sadarwa Samuel Adekola ya ce China za ta iya amfani da fa'idar da ta samu na gasar wajen cimma manufa ta siyasa.
It's really dangerous. I cannot quantify how much they could go.
Yana da matuƙar hatsari. Ba zan iya tantance yawan adadin da za su kai ba, amma duk wanda ke da bayanan zai iya yin abubuwa da yawa da su. Kana da bayanai masu yawa akan wasu mutane ko ƙasa.
About a group of people, about the nation.
Damuwa game da kasancewar China a Afirka ta ƙaru a 2019 bayan da wata jarida Amurka The Wall Street Journal ta ba da rahoton kamfanin Huawei ya taimaka hukumomin Uganda da Zambia yi wa abokan hamayyarsu leƙen asiri. Huawei dai ya musanta wannan zargi, ya kuma ƙi amincewa a yi hira da shi kan labarin. Ko da ɗalibai irin su Mai Haja da Atabo na koyon ilimi mai amfani, ƙwararru sun ce mai yiwuwa Afirka ta biya bashin yawan dogaro da kamfanonin ƙasashen waje.
To madalla, masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku gami da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, shin yaya kuke ganin matakin rufe makarantu da yanke layukan sadarwa da rufe kasuwanni a wasu jihohin arewacin Najeriya sakamakon matsalar tsaro a yankin? Sani Mai Lange-Lange ya wuri ya ce matsala ce da babu yadda aka iya yi, ganin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da zafafa ayyukansu a waɗannan gurare. Da fatan jama'a za su taimaka wa jami'an tsaro da addu'o'i domin ganin an kawo ƙarshen matsalar. Saifullahi Ibrahim Abdullahi Mashi ya ce hakan ya yi mana daidai domin ana samun galaba akan 'yan ta'adda masu garkuwa da jama'a. Sannan ko da za a yi shekara guda, matuƙar za a shafe su daga doron ƙasa, za mu juri haka tabbas. Sanusi Maɗatai da Magaran ya ce hakan da hukumomi suka yi sun yi daidai, domin kuwa waɗannan su ne manyan hanyoyin da 'yan bindigar suke amfani da su domin cimma mummunar manufarsu. Yusuf Sani daga jihar Gombe ya ce gaskiya rufe kasuwanni a wasu jihohin arewacin Najeriya ba daidai ba ne, saboda nan ne hanyar cin abincin mutane da yawa. Fatanmu dai Allah ya kawo mana mafita. Isa Garu Lawali Mai Fili Taraba ya ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Don haka muna goyon bayan duk wani mataki da zai kawo mana zaman lafiya.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. To yanzu kuma za mu leƙa birnin Kano a Najeriya domin haɗuwa da wani yaro ɗan shekaru 15 wanda Allah yawa baiwar zane-zane. Yaron dai bai yi karatun boko ba, amma zanen da yake yi tamkar wani babban mutum ne da ya karatu mai zurfi. Baraka Bashir ta gana da wannan yaro, ga kuma rahotonta.
Sunana Abdullahi Garzali Abdullahi. Na fara art ne tun ina ɗan shekara 10. To yanzu gashi dai mun kai shekara 15 ina cikin wannan aiki na art. Na fuskanci ƙalubale da yawa. Misalin yadda mutane suke yawan tsangwamata suna kyarana, saboda na fara harkar nan tun kan na iya Hausa boko. Ina yi, sai da na yi wa mutum suna a jikin riga kamar idan ba daidai ba, sai su dinga min shouting suna cewa sun daina bani aiki. Da suke cewa sun daina bani aiki, to ni kuma hakan bai karyan min da gwiwa na daina harkar ba. Sai nake jin ma kamar ƙara mun complex ɗin na yi aikin suke yi. Gashi alhamdulillah yanzu a cikin aikin ma abubuwa da dama ma ina yi, wanda ma wani zubin ma ni ban san zan iya ba ma, sai dai na gani kawai dai ina yi da kaina. Bana yin boko. Dalilin da yasa bana yin boko, ni na yi makaranta ne Arabic da boko. Za mu shiga tun safe sai yamma a taso mu. Eh, amma Arabic ce da boko. Dalilin da haka ne ma ya sa iyayena ba su sa ni boko ba, suka bar ni tun da nake yin Arabic da bokon nan.
Islamiyya ce, amma a ciki shine ake koya masu boko ɗin a ciki. To da Allah ya taimake shi, to shine sai ya samu ya waye da duk harafan duk da nake koya masa. Sai kuma ya zo yake cewa, kin gani in gashi nan ina ɗan zanawa in ga zan iya fitar da lambobi. To da haka sai na ga yana gaya wa yara yana bugun lambar riguna. Sai ga yara na sun kawo masa riguna ya bubbuga. To tun da na ga haka shi kenan sai na ɗora shi da ƙara masa ƙwarin gwiwa ya ci gaba da yin abin da yake yi.
Gaskiya a sati nakan yi aiki ko biyar ko kuma ma wataran ma na jera sati ma ko fin sati ina aiki. A sati dai gaskiya da ke mu dai yara ne, aikinmu dai ba kamar manya ba. Mukan sabon kamar dai a sati mukan haɗa kamar dai ko 6,000 ne ko 7. Ina son a rayuwa na duniya ina son na zama babba a ɓangaren artist. Shi ne ma dalilin da ya sa ma nake daɗa ƙwarin gwiwar zuwa in tambayi aiki ko kuma a kira na aiki na tsaya in ɓata lokacina ko babu kuɗi da yawa na aiki.
To masu kallon mu, a nan za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana so a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma duk wanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shirin. Sunana Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake cewa huta lafiya.